Labarin rayuwa. Shirin tsangaya kashi na biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shirin namu na labarin rayuwa, wanda muke da wani labari mai taken tsangaya. Idan masu sauraro ba su manta ba, a satin da ya gabata mun tsaya ne inda aka yi fatali da kwanan almajiri. Cikin ikon Allah, a yau shirin zai ɗora daga inda ya tsaya. Ku biyo mu don jin yadda labarin na wannan mako mai taken tsangaya zai kasance. Wani almajiri ne a kwance a bakin wata kwata, kicin-kicin cikin datti, ga kwanansa a gefen kwatar, yana ta makyarkyatar sanyi alama kamar ta mai zazzaɓi, a yanayinsa kamar ba shi da lafiya. Bayan tsawon lokaci, wata zindimemiyar mota ta zo wucewa ta gefen wannan kwata. Alhaji Bello ne a cikin wannan mota a gidan baya. Direbansa Ma'azu yana tuƙa shi, inda Alhaji ya hakimce a bayan motar yana karanta jarida. Ga 'yarsa 'yar ƙanƙanuwa da bata fi shekara 4 ba, tana ta wasa tana leƙa gefen hanya inda gilas ɗin motar yake a rufe, tana kallon abin da ke kai kawo a cikin wannan gari. Ta cikin gilashin wannan mota lokaci ɗaya idon wannan yarinya ya kai kan wannan almajiri da ke gindin bishiya a bakin kwata yana ta makyarkyatar sanyi. Da wasa cikin rashin hankali ta juya ta kalli babanta. La, Abba, ka ga wani almajiri can ba a son shi. Lokaci ɗaya hankalin wannan Alhaji Bello ya dawo kan inda wannan yarinya take kai. Ganin halin da wannan yaro yake ciki, lokaci ɗaya jikinsa ya sanyi. Cikin tausayawa ya ce wa direbansa Ma'azu, Ma'azu dakata, yi fakin. Ma'azu ya yi fakin lokaci ɗaya. Alhaji ya ce masa ɗan koma baya kaɗan. Ma'azu ya yo ribas da motarsa daidai inda wannan almajiri yake kwance. Alhaji ya fito daga mota a hankali ya ƙarasa inda wannan almajiri yake, ya kalle shi cikin tausayawa. Ya kama shi a hankali ya tashe shi zaune. Yaron yana ta karkarwa, yanayinsa irin na wanda zazzaɓi ya galabaitar. Ya kalle shi bisa tausayawa, ya ce, kai, me yake damunka? Cikin rawan murya almajiri ya fara magana. Zazzaɓi ne yake damuna. Lokaci ɗaya Alhaji Bello bai san sanda hawaye ya fara zuba daga idanunsa ba. Ya kama wannan yaro cikin tausayawa, ya miƙar da shi tsaye, ya ja shi a hankali zuwa inda motarsa take. Cikin tausayawa ya nemi masa sannu, ya ce, ya haƙuri, mu je gida ka samu abinci ka ci, sannan a samo maka magani. A hankali yaron ya shiga mota ya zauna. Yarinyar nan tana ganin almajiri ya shigo ta ja jikinta ta koma gefe. Alhaji ya shiga cikin mota ya ce wa Ma'azu mu je gida. Ma'azu ya ja mota suka bar wajen. Gida ne na alfarma na mawadata. Hajiya Saratu ce zaune a falon gidan tana kallon TV cikin nishaɗi da walwala. Sallamar 'yar ƙaramar 'yarta da ta ji shine abin da ya ɗauki hankalinta kuma ya katse mata kallon da take yi, inda ta juyo cikin farin ciki da nishaɗi da walwala. Ta kalli wannan 'ya tata ta kama kiran oyoyo my daughter. Ta taho da gudu ta rungume ta. Daidai wannan lokaci ta ji sallamar Alhaji, shi ma lokacin ya ƙaraso cikin falon. Ta kalle shi cikin kulawa da nuna soyayya. Ta ce, sannu da zuwa Alhaji, har kun dawo? Lokaci ɗaya fuskarta ta canza zuwa wani mummunan ɓacin rai a yayin da ta ga wannan almajiri biye da Alhaji har cikin falonta. Cikin tsawa da ɗaga murya, kai, wannan wani irin mahaukaci ne?
Banda almajiran zamani, lalacewar ta kai ka biyo har mai gidana cikin falo na. Cikin zafin nama ta kai hannu za ta dallawa wannan almajiri mari. Kash! Hausawa sukan ce wai laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro, duka-duka a nan za mu gimtse wannan shiri na wannan mako, sai dai mu tara a mako mai zuwa domin jin yaya wannan labari zai ci gaba da kasancewa na labarin Tsangaya. Kar ku manta, muna ƙara tuni idan wannan shine karanku na farko na cin karo da shirye-shiryenmu, da ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙaraurawa domin samun saƙon sanarwa a duk lokacin da muka saka muku wannan shiri na labarin rayuwa mai taken Tsangaya. Mu kasance a shiri na gaba don jin yadda wannan shiri zai kasance. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Mufid on the beat.